Wallahi jama'a, duk abin da yake faruwa a cikin ƙasar Benin, babu abin da ya fi bani mamaki kamar wannan communique da Najeriya ta yi cewa ta kai hare-hare a cikin ƙasar Benin. Wai sojojin Najeriya sun kai hare-hare a cikin ƙasar Benin, wa iyaz billahi. Yanzu tun jiya inda kun duba a cikin TikTok live live da ake yi, 'yan Benin ba su da wata kalma a cikin bakunansu in ba Najeriya ba. Sannan kuma wasu suna cewa wai kudetan nan ta yi nasara, ba ta yi nasara ba. Suka ce Najeriya ba ta da hurumin da za ta zo ta kawo ma ƙasar su hari har ta kashe musu mutane. Wallahi rantsuwa suke yi suna cewa kudetan ta yi nasara, ba ta yi nasara ba. Suka ce abin da Najeriya za ta gani, duk duniya sai ta shaida akan Najeriya. Maganar gaskiya, ni ina goyon bayan su. Me yasa ni faɗa haka? Na san 'yan Najeriya cewa za su yi, a ai sai da yawo ce. Ku da kuna da tunani, me yasa sai da yawo bata kawo muku soja wanda za ku je ku kare waɗannan ta'addancin da kidnappers da irin matsalolin da suke faruwa a cikin ƙasar ku ta Najeriya? Me yasa ba ku tunani? Wai na ga wasu 'yan Najeriya fitowa suke, a ai umarnin ECOWAS ake bi. Wallahi babu daƙiƙai kamar irin waɗannan mutanen da suke magana. Shine ECOWAS bata ba da umarnin cewa a kawo sojoji a kashe waɗannan 'yan ta'addan su Bello Turji domin al'ummar arewacin Najeriya ta samu kwanciyar hankali? Amma kuna goyon bayan ECOWAS, sojojinku na Najeriya su je su kai hare-hare a cikin wata ƙasa, kuma jirage aka tada, jiragen da ake a tada su a cikin ƙasar Najeriya suna kashe al'ummar Najeriya, an ki a tada jirage, amma a tada jirage zuwa wata ƙasa. Zan ba ku shawarar cewa duk Afirka babu ƙasar da ta kai ƙasar Benin wajen tsafi da iskanci da abin da ya kumshi haka. Na san za ku ce, a ai mu da Allah muka dogara. Tabbas da Allah kuka dogara, amma kuma Allah baya goyon bayan zalunci. Wanda abin da sojawan Najeriya suka yi zalunci ne, sannan kuma Allah baya goyon bayan zalunci. Kuna fakewa da ECOWAS kuna cuta mu wasu ƙasashe. A to wallahi ni dai na san cewa duk wani ɗan Najeriya da ke cikin ƙasar Benin, wallahi yayi shiri, ya tanadi shiri, ya bar ƙasar Benin tuyan, saboda abubuwan da za su bayyana daga baya, wallahi ba za ku taɓa jin daɗi ba. Kuma ina mai ba ku shawarar cewa kamar fitina tsakanin Nigeria da Benin yanzu aka fara, ba a san lokacin da zai karewa ba. Ko da ku da ta yayi nasara, ko da bai yi nasara. Idan yayi nasara, kuna cikin masifa. Idan kuma bai yi nasara ba, shi ma dai kuna cikin masifa. Wai a ce sojawan Najeriya, ku da kuka ki kare ƙasar ku, ku ne za ku je kare ƙasar wata ƙasa? Akwai kashi a duwawunku ba ku sa kun wanke ba, ku ne za ku je ku wanke mu wani kashi a duwawunsa? Kai, laifi laifi fa shi tudu ne, sai ka haushi zaka hango na wani. Ba ku hango laifin ku ba, laifin wata ƙasa za ku je gani. Kai jama'a, Najeriya kenan. Yanzu na gane irin masifofin da barazanar da bala'in da suke faruwa cikin arewacin Najeriya. Yanzu ni gane dalilin da yasa suke faruwa. Allah ya kalli zuciyoyinku, Allah ya kalle ku ne sai da ya gama yi muku kallon ta ƙare, ya kalli zuciyoyinku tsaf, sannan abubuwan nan suke faruwa da ku.